بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin na al'imam Annawawi. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 70 daidai, kuma za mu tashi babu wujubil inqiyadi li hukmillahi ta'ala wa ma yaquluhu man du'iya ila dhalika wa umira bi ma'rufin aw nuhiya an munkar. Wannan babin zai mana bayani akan wajabcin jawuwa ga hukuncin Ubangiji subhanahu wataala, wato bin hukuncin Allah subhanahu wataala, da inda hukuncin Allah ya ja ka kaje. Wa ma yaquluhu man du'iya ila zalik, da kuma wanda da abunda wanda aka kira shi zuwa ga wannan zai faɗa. An kira mutum zuwa ga hukuncin Allah, me zai ce? Zai ce na ji na bi. Wa umira bi ma'rufin, da wanda aka umurce shi da kyakkyawan aiki, me zai faɗa? Aw nuhiya an munkarin, ko aka hana shi daga mummunan aiki, me zai faɗa? Abinda zai faɗan shine in kyakkyawa ne ka ce zan yi, in mummuna ne ka ce ba zan yi ba, ko kuma na bari. Imam Nawawi ya ce qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala wa rabbika, na rantse da mahaliccinka, na rantse da mahaliccinka, la yu'minuna, mutane ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka mai hukunci a cikin abin da ke faruwa a tsakaninsu. Ka ƙara, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ya zamana ba za su samu wani kunci a kawunansu ba, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙa wuya. Wato a nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana halin muminai bayin Allah na gari, cewa idan aka kira su zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manzon Allah suna yi hukunci a tsakaninsu, suna miƙa wuya ne su sallama, ba sa gunaguni, ba sa kawo ra'ayinsu, kuma ba za su zama muminai ba masu imani har sai sun yi hukunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ko suna manzon sama yana raye, har sai sun kai masa wannan hukunci din a cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Shine ma'anan fala wa rabbika la yu'minu, na rantse da mahaliccinka, ba da su yi imani ba, imaninsu ba zai tabbata ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka mai hukunci cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Yuhakkimuka ai hatta yaj'aluka hakiman fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka mai musu hukunci a tsakanin abin da ya faru a tsakaninsu. Saboda haka duk wanda wani abu ya faru a zamanin manzo sama sai yake son akai hukunci wajen wani daban, kamar Ka'ab bin Ashraf ko makamancin sa, to munafiki ne, ba mumini ba ne. Haka nan kuma bayan manzo sama ya rasu, idan aka ce ga hukuncin da manzo sama ya yi akan wannan matsalan, sai mutum kuma yake da wani zaɓi yana ganin ba shi ne dace ba, kaza ne dace, to ba mumini ba ne. So da haka sai sun sanya ka kai ne mai hukunci. Fi ma shajara bainahum, ai fi ma ikhtalata bainahum wa fi ma ikhtalafa bainahum, cikin abin da ya faru a tsakaninsu aka samu saɓani a tsakaninsu. Wato min ash-shajara, an ce an ambaci bishiya ash-shajar ko ash-shajara saboda rassansa suna saɓawa, ba a jere suke ba, wannan yayi nan, wannan yayi nan. To idan mutane sun samu saɓani, to sai a ce an samu shajar bainahum, wato saɓani a tsakaninsu da rashin jituwa. To idan ka kai wa maza sama hukunci, ko ka ɗauki hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi a Alƙur'ani ko a hadisi, to nan ma ba za ka zama mumini ba sai ka ji a ranka babu wani kunci. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, ya zama babu wani kunci. Amma mutum zai ji abun bai masa ba, nan ma to ba mumini ba ne. Sannan bayan nan kuma wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙa wuya. Ka yadda manzo Allah sama ya maka hukunci, maka hukunci da Alqur'ani da hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka ji baka da wani damuwa ko wani shakka a ciki ko wani kunci. Sannan ka sallama, ka miƙa wuya, ka yi aiki da abun da aka yi maka hukunci da shi ne. To wannan nan ne za ka zama wato ainihin mumini. To kaga dukkan wanda bai sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan ba mumini ba ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi shine wanda ya zo da wannan musulunci, shine Allah ta'ala ya aiko, shine aminin Allah, amincaccen Ubangiji subhanahu wataala. Har manzo su ce yake cewa ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, ba za ku yarda da ni ba alhalin wanda yake sama ya yarda da ni, shine Ubangiji subhanahu wataala. To indai ka yarda da manzala sa sama, to dole ka sallama wa hukuncinsa. Imam Tahawi yana cewa fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimi. Ba wanda zai kuɓuta daga addininsa, wato ya zama yana kan addininsa a daidai, sai wanda ya miƙa wa Allah wuya, ya miƙa wa manzo Allah sa sama wuya. Sannan duk abin da ya rikice masa bai gane ba, kuma ya koma zuwa ga malamai su masa bayani. A wani wurin ya ce wala tathbutu qadam zahri taslimi wal istislam, kafar mutum ba za ta tabbata akan musulunci ba sai in ya sallama ya miƙa wuya. Sai ka sallama ka miƙa wuya, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙa wuya. To idan ya zama kana shakka cikin shiriyan da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da ita, to kai ba mumini ba ne. Kuma lalle ba za ka tabbata akan imani ba, kafanka tana rawa, ko ɗaya na ciki ɗaya na waje ne, baka gama shiga musulunci ba. Kuma abin da ake buƙata shine ka shiga cikin musulunci gaba ɗaya. A cikin suratul Nisa, Ubangiji ta'ala ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu ila Allah, mimman aslama wajhahu lillah wa huwa musinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Babu wanda ya fi addini mai kyau kamar wanda ya miƙa fiskansa zuwa ga Allah, wato ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah ta'ala. Da ya shiga addinin musulunci sai yadda Allah ya ja shi duk inda yake so, duk abin da Allah ta'ala yake so zai yi, shi ya riga ya sallama ya miƙa wuya. To wannan shine wanda addinin sa yake da kyau. Amma wanda yake gardama wa Ubangiji ta'ala ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa akwai alamar tambaya a addinin sa. Sannan Allah ta'ala ce wa huwa musinun, kuma yana mai kyautata imaninsa da ayyukansa, kuma ya bi addinin Annabi Ibrahim, wato shine addinin musulunci, hanifan, ba yana mai karkata ga barin shirka, yana miƙewa akan tauhidi. Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim badani. To saboda haka in dai addinin musulunci ne mutum yake yi, to wajibi ne ya miƙa wuya wa Allah, ya miƙa wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa musuluncin ma aka ce masa al-islam, miƙa wuya kawai. Kaga al-islam shine miƙa wuya. To al-muslim wanda ya miƙa wuya, wanda ya miƙa wa Allah wuya, ya miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuya. So musulunci ba wai zaka tsara wa kanka ne yadda zaka yi addinin ka ba, Allah ne zai tsara maka a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ka bi ka miƙa wuya duk inda aka ja ka kaje. A cikin suratul Luqman, Ubangiji ta lace wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa wa ila Allah aqibatul umur. Duk wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah ta'ala, yana mai kyautata imaninsa da ayyukansa, to wannan ya riko da igiya mai ƙarfi wanda ba za ta tsinke ba. Ya riko da addinin musulunci, ya riko da abin da zai kai shi zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ƙarshen al'amura suna komawa ne zuwa ga Allah. Idan ma ka ƙi ka miƙa wuyan a yanzu, to kuma akwai ran da za ka koma zuwa ga Allah ta'ala ya kama ka da wannan kangarewa da kai da saba masa da kai. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Ubangiji ta'ala, kowa a cika masa aikinsa, ba za a zalunce shi ba, a ba shi sakamakon aikinsa cikakke, babu zalunci. To abin da ya zama wajibi shine mai ƙauya. Duk wanda kaga yana tababa ko ana jayayya da shi akan Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to za ka samu bai miƙa wa Allah da manzonsa wuya ba ne. In dai ya miƙa wa Allah da manzonsa wuya, to ba za ka same shi da wato ainihin jayayya a cikin addinin Allah ba. Wannan ko kaga ko dai mutum ya zama azzalumin kansa, mai saba wa Allah ta'ala, sabon Allah yake so, duk abin da aka gaya masa shi bai yadda ba, zai je saba wa Allah ta'ala ko da shirka ko da abubuwa na manya-manyan laifuffuka, Ya je ya halakar da kansa saboda bai miƙa wa Allah wuyansa ba. Ko kuma ya zama mai yin bidiyoyi ne, ya bar Alƙur'ani, ya bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je yana miƙa, wato yana miƙa wuya zuwa ga wani daban wanda ya ƙirƙiro wa'annan bidiyoyin, maimakon ya miƙa wa Allah da manzon sa wuya. To wannan shi ma duk wanda ya haka ba addinin musulunci yake yi ba. In dai musulunci ne shine miƙa wuya, dole ka abun nan, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aya ta gaba ya ce wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, innama kana qawlul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul faizun. Wa ulaika humul muflihun, afwan. Qur'ani ba a ruwaito shi da ma'ana ko. Innama kana qaulal mu'minin, lallai ya kasance faɗin muminai idza du'u ila Allah wa rasulihi, in an kira su zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liyahkuma bainahum, don ya yi hukunci a tsakaninsu, an yaqulu, shine su ce sami'na wa ata'na, mun ji abin da Allah ya ce, mun ji abin da manzala sama ya faɗa, wa ata'na, kuma mun bi, wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun rabo gobe kiyama. Innama kana qaulal mu'minina, qaula ɗin nan shine khabaru kana, khabaru kana, ismu kana shine an yaqulu sami'na, an wa ma'amula kenan, da an da fi'ilin da fa'ilin suna bitawilil masdar, sai ka ce qaulu kenan. Wato innama kana qauluhum qaul, innama kana qawlu sami'na wa ata'na qaulal mu'minin, faɗan mun ji mun bi shine faɗin muminai idan an kira su zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar kamar wacce ayar ne. Idan an ce Allah ya ce, ka miƙa wuya. In an ce manzon Allah ya faɗa, ka miƙa wuya. Wannan shine addinin musulunci. Wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwalu. Allah ya ce, manzon Allah ya faɗa, ba zan tsaya ina wani tawili ba, kana ta wani neman mafita ba, alhalin kirikiri ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba za ka tsaya kana wani cewa wane ya ce ko wane ya ce ba. Wailul liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idza istadalla yaqulu qala al-akhdal. Azaba ta tabbata ga wanda ya jefar da alqur'ani, in zai kawai da sai ce akhdal ya ce ko wane ya ce, ya bar alqur'ani, ya bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da su mu'mine suke faɗa, zancen da ya dace da su, in an kira su zuwa ga alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce mun ji mun bi, mu ba mu da wani abu namu, musulunci ma dama Allah ne ya zo da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun sallama mun miƙa wuya. In dai mumini ne, to abin da zai faɗa kenan. In kaga mutum yana faɗan wani abu daban, yana jayayya, a ce Allah ya ce, ya ce bai zai bi ba, ko manzo sama ya faɗa ya ce bai zai bi ba, shi zai bi abin da yake ra'ayinsa ko ra'ayin wani, wani abin da wani ya kirkiro masa, to wannan ka tabbata ba mumini ba ne. Don Allah ta'ala cewa in dai mumini ne, aka ce Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu ya faɗa, to zai sallama ya miƙa wuya. Da aka ce idza du'u ila Allah, idan an kira su zuwa ga Allah, ai ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah, zuwa ga alqur'ani musu hukunci, kuma wa rasulihi, kuma zuwa ga manzon sama, kuma shine zuwa ga manzon Allah in yana raye. Idza du'u ila Allah wa rasulihi, in manzon sama yana raye sai a kira ka. In sabbai su sun ji daɗi, duk sabanin da suka samu a tsakanin su sai su ce mu tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai musu hukunci kawai, a wane ne mai gaskiya, wane bai da gaskiya, a wani abu hukuncin sa kaza ne ba kaza ba ne, shikenan an gama. To idan ko baya raye sai ka koma wa sunnarsa, an riga an rubuta maganganun nasa, duk abin da ya kamata a addinin nan a karantar da shi, manzon Allah sallallahu ya karantar da shi, babu abin da ya bari, komai da komai ya karantar da shi. Don har abin Anas bin Malik ya ce babu wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa face manzon sama ya ba mu ilimi a dangane da shi, saboda babu abin da ya bari. Yahudawa sun tambayi Salmanul Farisi, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'ata, annabinku ya koya muku komai da komai har yanda ake yin ba haya. Salman al-Farisi ya ce ajal, nahana an nastaqbila al-qiblata li bawlin aw gha'idin aw an nastanjiya bi raji'in aw azam. Yace i manzo Allah ya ce kada mu fuskanci al-qibla Idan za mu yi fitsari ko za mu yi bahaya, kuma kar mu yi tsarki da ƙashi ko kuma da turoso, wato kashin dabba. Kaga har yanda za a yi bahaya musulunci ya koyar. To ballantana sauran kuma abubuwa na shari'a na hukunce hukunce. To inda kai mumini ne, zaka koma wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna yana nan a cikin littattafai, in baka gane ba ma malamai sun yi bayani a cikin littattafai ga abin da ake nufi da wannan hadisin ko ga abin da ake nufi da wannan aya. To shi muminin an ce masa ka zo Allah ya mana hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi, to yana miƙa wuya ne, yana cewa sami'ina wa ata'na, mun ji mun bi, babu gardama. Wato wannan ayan kaman wacce kamar aya da Ubangiji ta lake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wato idan kuka yi jayayya dangane da wani abu a addinin musulunci, Allah ta'ala ya ce ku koma alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi yafi alheri kuma shine mafi kyawun makoma. To kaga wannan mai son gaskiya ne, in kai saɓani da shi sai ya ce a koma qur'ani da hadisi. Wanda ba son gaskiya bai zai koma qur'ani ko hadisi ba, kaga wannan ba mumini ba ne. To kaga kenan qur'ani da hadisi su suke yin hukunci a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne kundin da Allah ta'ala ya aiko mana. Idan kaga mutum yana jayayya to kuma ba muminin ba ne. An yaqulu sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, wato ba tare da taraddudi ba, ba tare da wani shakka ba. In kana shakka to kai ba mumini ba ne, saboda sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon sama, to babu shakka a tare da su. Ai innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ai muminin an ce Allah ya ce ma to sai ya ji kuma zuciyarsa ta tsorita ma, ina ganin kurjinin Ubangiji subhanahu wataala, ina ganin girman Allah, ina ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To matsalan da aka samu a cikin musulmi shine galibi ba a nuna musu girmama nassoshin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an nuna musu girmama wasu mutane ne daban. Amma in aka tarbiyantar da kai akan sanin girman Allah ya ce da girman manzon Allah ya faɗa, shine ta'zimin nusus ash-shar'iyya, girmama nassoshi na shari'a. To idan aka ce Allah ya ce, magana ta ƙare. Aka ce manzon Allah ya ce, magana ta ƙare. Babu wani kuma da zaka bi maganansa in ba Allah ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa ɗin bi kitabillahi was sunani allati atat an rasulillahi tarju wa tarbahu. Kai addini da alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ka tsira daga azabar Allah, ka ci riba, ka tafi zuwa ga rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wanda ya san girman Allah ya ce, manzo Allah sama ya ce, ta kuma shikenan babu wani abu da za a kawo masa kuma wanda ya saba musu sannan ya samu gurbin zama a zuciyarsa. Wannan a kansa sabon manzo sama suke, kuma a kansa tabi'ai da tabi'u tabi'ina suke, da su Imam Malik dukkaninsu suka ce a bi alqur'ani, a bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake ce musu ahlul hadith, ahlul hadith, ma abota hadisi. Suka ce magana ta saba da alqur'ani da sunna, ka jefar da ita, ka ɗauki alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu yin hakan sai Ubangiji ta'ala ya ce ulaika wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabbanta, wato su ne masu samun rabo duniya da lahira. Alfalahu shine alfawzu bil matsalubi wan najatu min al marhubi, abin da kake nema ka samu, abin da kake gudu ka tsira da shi. To tunda aka ce masu yin haka, masu sallama wa Allah da manzo sama sama, su ne waɗanda suke miƙa wuya, wato su ne wanda suke samun rabo, ba a ce a duniya ko a lahira ba, to duniya da lahiran gaba ɗayanta su ne masu rabbanta. A nan duniya addinin ka zai yi kyau, kuma za ka samu nitsuwa domin kana bin Allah ne da manzon sama, ba ra'ayin wani ba ne. In ra'ayin wani ne gobe zai canja maka. In ya faɗa yau, ka duba bidiyoyin kullum kwaskwari ma ake musu a yi. In an ƙirƙiro su ana yi, ana ƙara gyara su, ana ƙara canja musu kalo salo, ko a ƙara ɓata ko a masa wani ɗan ƙyalli-ƙyalli, haka kullum ake. Amma addinin Allah tuntunin haka yake tun zamanin manzo Allah sa sama har zuwa yanzu. To idan Allah kake bi da manzo Allah sa sama, zaka samu kwanciyar hankali, baka da matsala, zaka samu nitsuwa, zai zama kana kan shiriya a nan duniya, a lahira kuma zaka tadda rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai malam ya ce wa fihi min al ahadithi, a cikin wannan babin Akwai daga cikin hadisai hadisu Abi Huraira al-mazkuru fi awwal al-babi qablahu, wanda aka ambata a babin da ya wuce kafin wannan babin, wa ghayruhu, da wani min al-ahadisi fihi, na daga hadisai a ciki. Wato hadisin da aka ambata a farkon wannan babin shine hadisin da manzo Allah sama yake cewa ma nahaitukum anhu fashtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Duk abin da nace ku yi ku yi, abin da nace ku bari kuma wato ainihin ku bari, da sauran hadisai makamantan wannan. Wato ba son ya maimaita hadisan da yayi magana ko ya kawo su a babin al-muhafazatu ala sunna ko babul amri bil muhafazati ala sunna, babin da ke ba da umarni a kiyaye sunna, domin duk ɗaya ne da wannan babin, ka kiyaye sunna ka sallama ka miƙa wuya. To tunda an kawo hadisan a can, to ba sai an kawo su ba, sai a kawo maka wani abu daban wanda kuma yake nuna sallamawa da miƙa wuya. Sai ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال لما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله اشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بركوا على الركب فقالوا أي رسول الله صلى الله عليه وسلم كلفنا من الآمال ما نطيق الصلاة والجهاد والصيام والصدقة وقد أنزلت عليك هذه الآية ولا نطيقها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم سمعنا وعصينا؟ بل قالوا سمعنا، بل قولوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما اقترأها القوم وذلت بها ألسنتهم أنزل الله تعالى في إثرها آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما فعلوا ذلك نسخها الله تعالى فأنزل الله عز وجل لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. قال نعم. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. قال نعم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. قال نعم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قال نعم. رواه مسلم. وانا حديث daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, wanda Imam Muslim ya rawaito shi, ingantaccen hadisi. Qala ya ce lamma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da wannan ayan ta saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato aka sauko masa da ita daga sama. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na Allah ne. Allah ne ya halicce su, shi yake mallake da su, kuma shi yake sarrafa su yadda ya ga dama. Wa in tubdu ma fi anfusikum, idan kuka bayyanar da abin da ke cikin rayukanku, abin da kuka sirranta a cikin zukatanku, aw tukfuhu, ko kuka ɓoye, yuhasibkum bihi Allah, Allah zai muku hisabi da shi. Wato idan kuka bayyanar da abin da ke ranku na sabon Allah, ko ma kuka ɓoye, to Allah zai kama ku da wannan ranar alkiyama, zai muku hisabi a kansa. Wannan abun tsoro ne, domin zahirinta har abun da kariya a zuciyanka ko da baka aikata ba, Allah zai kama ka da wannan. To da wannan ayan ta sauka, ishtadda zalik ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan sai wa sahabban manzo Allah sa sama tsanani, sai suka ji sun shiga wani hali, don wane ne baya riya saba wa Allah a zuciyansa, sai dai fi ƙarfin zuciyansa bai yi ba, kuma aka ce wannan ma sai an kama ka da shi, haka suka fahimta, sai hankalinsu ya tashi. Fa'atau rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma baraku ala rukabi, sai suka durƙusa akan gwiwoyinsu. Tashi hankali ya samu. Suka zo wajen manzon sai suka durƙusa kafin ma su yi magana din. Wannan kuma ladabi ne, in ka zo wajen babban mutum yana zaune ka durƙusa a gabansa kafin ka gaishe shi ko ka nemi wani abu a wurinsa ko ka yi masa magana. Faƙalu, ai a nan adatun nida'i ne, ai Rasulallahi ma'anansa ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga mudafun din ya zama mansubun, Li'anna al-mudaf al-munada al-mudaf mansubun, ay rasulullahi ma'anansa ya rasulullahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullifna min al'amali ma nutiqu, suka ce an ɗora mana daga cikin ayyuka abin da za mu iya, ko an lizimta mana daga cikin ibadu ko ayyuka waɗanda za mu iya yi, as-salata kamar sallah za mu iya, wal jihada da jihadi za mu iya, wasiyama da azumi za mu iya, was sadaqata da zakka ko sadaka za mu iya. Wa qad unzilat alayka hazihi al-aya, to sai gashi an saukar maka da wannan ayan, ita ce ayan da muka karanta a baya. Sai suka ce wala nutiquha, wannan kan ba za mu iya ba. A ce koriyawa ma kwata-kwata ba za ka ji wani abu ya faɗo a zuciyanka na wani abu wanda bai dace ba. Suka ce to wannan kan ba za mu iya ba, don dole ne za ka yi wani tunani na sabon Allah, sai dai ka ƙi. Suka ce ba za mu iya wannan ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sama ya ce, dan sun faɗi babbar magana fa, kaman Allah ya saukar da ayan Alqur'ani sun ce ba za mu iya aiki da ita ba. Shi ko Allah ba zai dora maka abin da ba za ka iya ba. Sai Yahuda da Nasara suka faɗa, suka ce sami'na na ko mun ki, ba za mu yi aiki da ita ba. Kuna son ku faɗi irin wannan? Bal qulu, manzo sun ce ba haka ba, ku daina faɗan wancan maganan, ku ce sami'na wa atana, mun ji mun bi. Maimakon ku ce ba za mu iya ba, ku ce mun ji abin da Allah ta'ala ya faɗa, wa atana kuma mun bi, gufranaka ya Allah muna neman gafaranka, rabbana ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma zuwa gare ka ne. Wato wancan magana da suka yi ma sai sun nemi gafaranta cewa ba za su iya ba, sannan ko su ce da su iya. Allah ne ya halicce su kuma ya san da su iya. Qalu, sai suka ce sami'na wa ata'na, mun ji abin da Allah ta'ala ya faɗa kuma mun bi. Gufranaka ya Ubangijinmu, gufranaka rabbana, ya mahalicinmu, gufranaka ka gafarta maka, ka gafarta mana. Gufrana ɗin nan kaga masdarun ne amalu amala fili,